A nan muke zancen nan da ku, idan Sani Lawan bai karɓi 'yan takarar APC ba, to za a yi zaɓe, za su ce sun ci zaɓe. Wallahi Ganduje zai ba su wahala.
Akan zaɓukan ƙanana.
Wallahi zai ba su wahala, wallahi za su ci wahala.
Wacce irin wahala zai ba su bayan wanda ya faɗi ba sai wahalarsa karkaɗa ƙura ba?
Amiru, ciki da gaskiya baya jin tsoron wuga. Yanzu zan maka misali, Amiru. Kai ɗin nan yanzu ɗan jarida ne kai. Yanzu aka ce kana aikin jaridan nan, amma kana da kes a kotu ya kai guda 10. Amiru, a ina nutsuwa take a tare da kai? Ai da aka ce waɗu maniyatu, ba akan sallah kawai aka faɗi wannan ba, Amiru. Shi kansa mulkin yana buƙatar waɗu maniyatu. Yanzu Abba Gida Gida, wace nutsuwa yake da ita mulkin nan? Ku ƙarewa Abba Gida Gida kallo dan Allah, tun kan ya koka ya ce wayyo Allah. Dan Allah, wace nutsuwa Abba yake da ita? Ina yake jin daɗin wannan mulkin?
Ƙarshe yana ta ayyuka, Garba.
Bari Amiru, a gaya musu gaskiya. Ina yake jin daɗin wannan ya aiki? Kai baka aiki, ka taka ka tarma aiki ne.
Dama jagorancin al'umma dole a
Jagorancin al'ummar a ina yake yinsa cikin kwanciyar hankali? Ina nutsuwa take?
Shi ya gaya ma ba nutsuwa.
Kai ka yi nutsuwa tare da shi? Hotonsa ɓoyayye ne? Gwamna ƙarya ne? Ka duba nutsuwar da nake ciki, ka duba nutsuwar da Abba Gida Gida yake ciki. Gwamnan Kano ne.
To ya za a haɗa kai da shi?
Kuma akwai gwamnan Jigawa, akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Sokoto, akwai gwamnonin Arewa, ga su dan Amiru, nutsuwar su ɗaya da Abba Gida Gida. Me amfanin wannan shari'u? Yau rigima, gobe rigima. Kuma tambaya fa akan rigimar da yake ciki da yan jam'iyyarsa, har ana cewa an koruwa ne. Shi kuma yana jawo su ina ai haƙuri, ai na huta. To duk da an zauna lafiya, ina ruwan Abba Gida Gida da wannan tashin hankalin? Yanzu kana cikin, ai na baka misali, kai nace da kai yanzu kai kana dan jarida, idan kana da kes 10 a kotu, ai na ka ga nutsuwa? To me amfanin wannan gwamnatin kullum ta dinga tara kanta shari'a? Ganduje kotu zahi, kotun Najeriya kotu ce, ko ba komai za ta bata maka lokaci. Domin kai in kana jin kai wane ne, kai wanda kake rigima da shi, shi ma wane ne. Shi yasa Annabi ya gaya mana kar ku gamu da makiyi. Allah ma ya gaya mana wannan ko, kar ku yi gaba da gaba da makiyi, in ku kauce masa. Amma kuma musulunci ya koyar da kai tauhidi, kar ku muki ba ka tsoro, amma ba ci ka raina shi ba. Idan suna raina Ganduje ba komai ba ne, wannan takarar da aka mika musu kaki karɓa. Ni ina ba su shawara su karɓa kuma su hana mu su karɓi yan takara, su gaya duniya APC tana takara, kuma mun zo zaɓe su hana mu.
Amma wannan ba wani tarko kake haƙa musu ba, Garba?
Gaskiya nake gaya musu, ni ba tarko nake. To in haka na haka tarkowa zan kama ni, Amiru, wa nake nema zan kama tarko?
Wajin a baya ka ce a tsoraci Ganduje shine, ko akwai wata kullalliyar da kuke a
Ai ko a bayan da nake gaya musu wannan gaskiyar nake gaya musu. Ai Ganduje baya son gaya musu wannan. Duk ɗan Ganduje yanzu baya son wannan hirar.
Da kake bayarwa.
A ƙwarai kuwa, wallahi su kiyaye shi. Idan suka ce ba za su karɓi 'yan takarar APC ba, Amuru, wallahi dole sai sun gaji da zuwa kotu, kuma Ganduje sai ya ba su wahala. Ni ba zan ce musu komai ba, amma za su gani. Kuma yanzu ai kaga zaɓen nan ma, ai a bana ba da shawarwari ko, ai hukumar nan tana nan tana aikinta. To su jira guda ɗaya, za ka ga abin da zai faru, kuma za a je inda za a je. Duk gwamnatin tarayya hankalinta yana kan zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma yanzu ai wata magana, ai dan APC ne ni, amma nace ba za a ba mu ba, kuma nace kar a ba mu, nace mu ma da mu ne ba za mu ba su ba, kuma a Kaduna mun bayar. To wannan ita ce gaskiya.
To amma Alhaji
Yanzu idan har Amiru za mu dinga amfani da damar mu ta gwamnoni muna ƙwace zaɓen ƙananan hukumomi, a nan sai ka yaba Tinubu. Wannan abin da yake so yi na gyaran hukumomin zaɓen ƙananan hukumomi, shi kaɗai ne mafitar zaɓen ƙananan hukumomi. Yanzu dukkan ɗan APC a jihar Kano ba zai ci zaɓe ba, dukkansa. Idan Kwankwasiya ta tsaye da ɗan ƙwaya, APC ta tsaye da aramma, wannan aramma sai ya faɗi. To ina wayewa na? Na faɗa muku a baya, mun yi wata magana da kai Amiru, mun yi hira da ku. Na ce idan har za a zo mutum da kwalitinsa, Amiru, kana da kyau a mazaɓarka, a garin Kacako ana ganin girman ka, kai mutumin arziki ne, ɗan gadon arziki ne, gidanku an ci an sha, kowa an taimake shi, aka tsaye da kai takara, amma saboda baka jam'iyyar gwamna, kana kallo wani mai kirari mai ihun banza zai zo ci zaɓe, a ce kai ka faɗi. Duk jama'ar da suka zaɓe ka sun zaɓi banza. To ina zaɓe kenan? Zaɓen local government ya mutu, kuma har abada ba zai yi albarka ba. Har abada zaɓen local government ba zai yi albarka ba.
Duk wannan ƙoƙarin da kace Tinubu yana yi.
Wallahi in ba a gyara ba, ba zai albarka ba. To an gyara din ne? Amma ka sani, yanzu za mu zo mu zaɓe local government 44, za a ce Kwankwasiya kowa ya ci. Kansiloli 484, za a ce Kwankwasiya kowa ya ci. To sun ci? Kaga amsar shine idan wani ya ci, wani bai ci ba. Kai ba ma ci su kai ba.
Za a naɗa su.
Tunda babu hamayya ai sun ce.
Ina nuna maka kana ɓata lokacinka. Su masu sauraron har 'yan Kwankwasiya sun gane abin da Garba yake nufi. Ai na ce su yi, ai ba zuga su nake ba, haka muka yi, haka za su yi. Ai ƙasar ce haka ta zama haka, ba Garba Kore ne mai da ƙasar haka ba, amma tun da mu ma haka muka yi, mu ma ai mana.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, da yawa an yi gwamnoni a jihohi daban-daban, a Kano ma an yi gwamnoni, kusan ana cewa kowa in ya faɗi yana karɓar ƙaddara ya tafi. Ganduje ne kaɗai ake cewa ya faɗi ko ya tsayar an faɗa, amma ya tafi kuma yana ta ƙazamar rigima da gwamnati mai ci a jihar sa. Anya ba ƙin karɓar ƙaddara ba ne wannan?
To Ganduje dai da ya rigima da Kwankwasiya, na yarda da wannan, amma yanzu da wa yake rigima?
A yanzu duk wannan.
To a ina ya ga abin rigimar?
Gashi kujerar shugabancin jam'iyya ta sa ne musu bita.
Kwantar da hankalinka, ai yayi tambaya. A ina ya ga abin da zai rigima a Kano? Yanzu Ganduje zai kori ma'aikaci a Kano? Zai ɗau ma'aikaci? Zai soke fili a Kano? Zai soke kwangila a Kano? Zai tauye albashin ma'aikata a Kano? Zai ƙara albashin ma'aikata a Kano? Ka dinga amsa min dukkan ba zai ba ko ba zai ba zai ba.
A to ai ba shi da hurumi.
Zai haƙari ba shi da hurumi, to da bai zai rigima?
Gashi kamar jelan kotun nan da kake.
Wannan ai kula shi ake. Yanzu ai cewa ne hukumar zaɓe ta karɓi zaɓen ko? Ka gan ta karɓa ba ta kula shi ba. Wato Amir, wata kuna da gajeriyar Hausa, duk abin da nake daki daki nake. Shi yanzu ai ba da tasiri a Kano.
A jihar Kano bai da tasiri.
Bai da tasiri.
Amma yana da shi a ƙasa ta
Ya to wannan to wannan me laifi to? Amma duk tasirinsa a ƙasa, an baka kula ba, zai zo maka wani abu. Zan baka misali yanzu dan muku gwari gwari, tunda kuna da dan gida da ci akan lamarin. Sarkin Kano da sarakunan Kano guda biyar ne. Da ba taba su ba, Ganduje ne zai yi? Sai aka ce a rushe su. Bai wani abu yanzu? Kaga taba su aka yi ko? To da ba a taba su ba, zai wani abu ya ce an daƙile sarauta ana ta shari'a? To sai aka taba su, yana da damar da zai wani abu, amma shi ya taba su. Kaji ɗaya. Yanzu ana magana akan zaɓe. In tawo muku a guje nan, abubuwa da ya gasu sun faru, wata bata kallace za kuma ɗauka. Idan aka ce hukumar zaɓe ta ce na karɓi yan takarar APC, me rage? Me rage? Amma kun san mutum ne yake neman ka ta yadda zai same ka ya kama ka, tarko ne da shi riki riki. Na yi misali kwanaki a wata shira, na baku misali, na ce duk ga tarbiyyar 'yan siyasan nan namu, tarbiyyar su kowanne ga tasa. Na faɗa ko ban faɗa ba? Na ce tarbiyyar malam dukkan su tarbiyyar mafarauta ne na siyasa, mafarauta ne na siyasa. Amma tarbiyyar Shekarau, shi a farautarsa ta siyasa shi dan kuloto ne, bai da kare, bai da matasa. Daga magirbi sai dan gatarin sare kaya, ya tona rami, ya danne kwaran tun yana ciki, ya sa hannu ya kamo shi yanka. Kaga shi ne mai musulma farauta. Ko ku gane wannan Hausa ko muku gwari gwari? Na ce shi kuma Kwankwaso dan dukan lanho ne, da gangi da matasa da karnuka, kai har da ihu, a tashi barewa ko zomo a ƙure mata gudu a kamo ta.
Da gudunta.
Da gudunta. Siyasar Kwankwaso haka take. Kuna gane wani misalin? Na ce muku shi kuma Ganduje dan tarko ne, shi buhunan tarko ne da hiri ƙurƙu. Kaga yana da ashifta, yana da garam, yana da kibau, yana tarko, ba wanda ba shi da shi.
Sai an farauto sai
shi a'a.
Shi kaɗai yake.
Ai shi dan tarko baya son hayaniya, ko motsin tsuntsu ba san shi, ko mai ajeji he motsin tsuntsu ya yaba tarkonsa, ya yaba tarkonsa, kuma ka zo ka huce maka ta yadda zaka huce. Kun gane wannan Hausa ko ba ku gane ba? To kowane ɗabi'arsa kenan a siyasa. To shi Ganduje tun da ɗan tarko ne, kaga kullum tarkonsa a ɗane ki, idan ka shiga zaka fita. To yanzu misali sun ka ki karɓa yan takarar Ganduje, ba su ga tarkonsa ba. Yanzu misali Amiru, ni ne nake rigima da kai, amma ba inda ka kula ni, ba inda akwai mutumin da yanzu baya ƙaunar ka Amiru, amma dan baka kula shi ba ne, so yake kawai ka kula shi. Akwai wanda baya ƙaunar Garba Kore, so yake kawai Garba Kore ya kula shi. To kuma sai kake kula shi, ni ma sai nake kula nawa. To me zai yi? Sai dai haƙuri ya zuba maka ido. Shine Bahaushe yake cewa ruwa baya tsami banza. Na alƙalai suke shan wuya kenan. Yanzu idan na kai ka ƙara, alƙali kuma wanka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, dole sai ya saurare ni. Abin da zai saurara, Garba Kore mai aka yi maka? Mata ta ka kashe, ko ɗana ka kashe, ko wana ka ko wani na ka kashe. Duk soyayya da alƙali sai ce a tsarawa ne, ko ya zai yi a duniya, domin ka faɗo tarko na. Kuma dama wata ba na ƙaunarka, jira nake kawai daman kai min laifi. To ka san wannan akwai ta a duniya ko baka sani ba? Wannan ce take sa nake cewa su kiyaye Ganduje. Na san shi, su kiyaye ga ba laifi ba ne wannan magana da nake faɗa. Ko akwai laifi a cikin, Amiru?
A to ai
Su ai gani suke kamar zuga Ganduje.
Sai a ga Kamar ba shawara kake ba su ba, ko kamar tsoratarwa ce.
nake. To ya Allah ne alƙali, ka san magana nan, duk wanda nake sai Allah bani sakamako na, duk wanda nake.